Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin abubuwa da dama da ke ci gaba da faruwa a duniyar ƙwallo. A yayin da tuni muka ga bayanai daga sassa daban-daban na fitowa musamman dangane da fidda jerin jadawalin 'yan wasa mutum 11 da suka fita karar gani a duniyar ƙwallo da aka fidda ne shekara ta 2022 a bikin da hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta shirya a ranar Litinin da ta gabata a birnin Paris ta ƙasar Faransa. Za mu yi duba na tsanaki dangane da wannan jadawali da ma kyaututtuka da aka bayar a wannan biki da aka yi, inda muka ga dan wasa Lionel Messi kamar yadda ka sani ya lashe wannan kyauta na gwarzon dan wasa a duniyar ƙwallo na shekara ta 2022. Za mu dubi wannan kyauta shi ma muga shin ya abubuwa suka kasance dangane da yadda aka yi zaɓen da kuma yadda abubuwa suka gudana a wannan biki da aka gudanar. Kazalika za mu duba na tsanaki dangane da jerin wasanni a gasar Premier ta ƙasar Ingila yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take da babban dama a hannunta a ranar Laraba da ganin cewar ta ƙara tazarar da ke tsakaninta da Manchester City. Za mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da mai horas da ita Graham Potter da irin ƙalubale da ke fuskanta yayin da matsin lamba ke ƙara ƙaruwa akan mai horaswan a daidai wannan lokaci. Duk za mu dubi waɗannan abubuwa kuma za mu warware zare da abawa tare da duba na tsanaki da kuma rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa dangane da abubuwan da suke ci gaba da faruwa a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu dangana hukumar ƙwallon kafa ta duniya, mu faro daga ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda tuni muka ga bayanai na ci gaba da fitowa daga sassa daban-daban a ƙungiyar bayan ƙungiyar ta samu nasarar lashe kofi a karon farko a wato karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United bayan shekaru 6 ƙungiyar ta Manchester United ta lashe kofi. Manchester United dai kamar yadda ka sani ta doke Newcastle United da ci 2-0. Dan wasan ta wato Casemiro shi fara zira ƙwallo kafin Marcus Rashford, yadda aka tabbatar da cewa wannan ƙwallo tasa ne ya zira ƙwallon sa na 25 a wannan kakar. Bayan wannan wasa, a daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da bukukuwa, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Erik ten Hag bayyana cewa babu lokacin yin murna fa, dan akwai wasa na musamman a tsakiyar sati a karawar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Babu lokacin biki, damuwarsa a halin yanzu shine kawai 'yan wasan ƙungiyar su ƙara jajircewa su samu ƙwarin gwiwa na ganin sun ci gaba da tunkaran wasanni, inda ya bayyana ƙarar a fili cewa a halin yanzu yana buƙatan ƙarin kofuna ne a ƙungiyar, ba wai wani abu yake so ko kuma biki ko murna ba, kofi yake so ƙungiyar ta sake lashewa. Mai horaswa kenan, haka ake son sa a kodayaushe ya dinga ba da ƙwarin gwiwa 'yan wasansa kuma ya ba da abin da suke buƙata na ganin cewa a kodayaushe sun fita sun dukufa ka'in da nayin wajen ganin sun samu nasara. Ko shakka babu, kamar da faɗa, wannan kofi zai ba 'yan wasan Manchester United ƙwarin gwiwa na ci gaba da tunkaran wasanni a wannan kakar. Kuma shine abin da yasa nake ganin cewa da yiwuwar ƙungiyar za ta iya lashe akalla ko da wani kofi ne guda kafin karkare wannan kaka, saboda wannan kwarin gwiwa da ta samu a daidai wannan gabar na lashe gasar na cin kofin Carabao. Wannan kofi zai kasance kofi mai matuƙar muhimmanci wa ƙungiyar, ko da ma a ce zuwa ƙarshen kakar wasa ba ta sake samun nasarar lashe wani kofi ba. Duk da haka ina ganin za ta taɓuka wani abin kirki a kakar wasa mai zuwa. Akalla dai za ta samu nasarar sake lashe wani kofi, tun da halin yanzu ta kawo ƙarshen wannan dogon lokaci da ta ɗauka ba tare da ta lashe kofi ba. 'Yan wasa irin su Casemiro wanda suka lashe kofuna a sassa daban-daban a duniyar ƙwallo, ga ɗan wasa Rafael Varane wanda shi ma daga Real Madrid ya taka rawar gani a gasanni daban-daban, ga Lisandro Martinez wanda shi ma a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax ya lashe kofi, ya lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da ƙasar Argentina, ya san ɗanɗanon lashe kofi kuma ya san muhimmancinsa a cikin tawaga. Dole ne 'yan wasan su ƙara jajircewa na ganin cewar sun ba mai horaswa Erik ten Hag abin da yake buƙata. Kuma za mu jira mu ga yadda bayanai ke ci gaba da fitowa dangane da yunkuri da mamallaka ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar, wato iyalin Glazers suke yi na ganin sun ce fanar da ƙungiyar ta Manchester United. Mun ga bayanai da ke fitowa daga sassa daban-daban na cewar duk tayi da suka shiga hannun mamallaka ƙungiyar a daidai wannan lokaci, duka tayin bai kai matakin da iyalin Glazers suke buƙata na cefanar da ƙungiyar ta Manchester United wa ɗaya daga cikin wato shi Sir Jim Ratcliffe da kuma wannan fitaccen mashahurin mai kuɗi na wato ƙasar Saudiya wanda ya tayi makudan kuɗaɗe shi ma fam biliyan 4.5 kamar yadda bayanan suka tabbatar shine kuɗaɗen da duka mutane biyun suka bayar na ganin sun samu sun ɗauki ƙungiyar ta Manchester United. Amma yanzu babu wani bayani da ke tabbatar da cewa iyalin Glazer sun amince da kuɗin, saboda suna buƙatar kuɗin da ya kai fam miliyan 6 na ganin sun ci ko fam biliyan 6 na ganin sun ce fanar da ƙungiyar ta Manchester United. A cewar wani wato wata majiya daga can ƙasar wato Saudiyan wanda ta fito ta bayyana cewar zuwa ranar 30 ga watan Maris za a samu tabbaci dangane da cefanar da ƙungiyar ta Manchester United, kuma suna da ƙwarin gwiwa ta yin da ya fito daga nasu ɓangaren za a samu ya wato ya mallaki ƙungiyar ta Manchester United kamar yadda bayanai suke tabbatarwa. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a ƙungiyar ta Manchester United, amma bayani na gaskiya shine Mamallaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United dole su ƙara ƙaimi wajen ganin cewar sun cefanar da ƙungiyar, duba da irin aiki da Erik ten Hag yake yi a daidai wannan lokaci. Dole ya buƙaci kuɗaɗe a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, wanda ba su da wannan kuɗi da za su iya bashi na ganin ya cefano 'yan wasa masu nagarta wanda za su inganta masa tawagarsa. To kuwa idan har sabon mamallakin ƙungiyar ya zo ya zuba kuɗi a ƙasa aka cefano 'yan wasa, zai tallafa Erik ten Hag da kuma aiki da yake, ko shakka babu, a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a daidai wannan lokaci dangane da cefanar da ita da kuma aiki da shi mai horaswa Erik ten Hag ke ci gaba da yi a daidai wannan gabar. Mu tsallake Manchester United kuma mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea duka a ƙasar Ingila, yayin da zamu mayar da hankali a birnin London a daidai wannan lokaci. Bayanai da ke fitowa daga sassa daban-daban a birnin London na tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, da yawa daga cikin mamallaka ƙungiyar, mutum ɗaya ne kacal yake da goyon bayan Graham Potter a daidai wannan lokaci a cikin jerin mutane da ke da hannun jari a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Bayanan da sun tabbatar da cewar mai horaswa Graham Potter yana fuskantar matuƙar ƙalubale na ganin cewar ƙungiyar ta Chelsea yunkuri da ake na cefanar na wato ƙungiyar ta Chelsea yunkuri da yake na farfado da ƙalubalen da take fuskanta, yana fuskantar tasgaro saboda mamallaka ƙungiyar gabaki ɗaya sun fara wato haƙura da lamarinsa saboda matsin lamban yayi yawa, rashin nasarar da ƙungiyar take yayi yawa, babu wani ci gaba da za a duba a gani a ce ai mai horaswan yana yunkurin gina wani abu ne. Chelsea wasanni 11, nasara kacal ɗaya ta samu a wato wasanni ta fafata daban-daban a gasanni. Kazalika kuma cikin waɗannan wasanni 11, ƙwallaye huɗu kacal ƙungiyar ta Chelsea ta zira a ragar ƙungiyoyi abokan karawanta, wanda hakan yana ɗaya daga cikin bayanai da ke tabbatar maka da cewa Chelsea tana fuskantar ƙalubale. Idan ka dubi tawagar ƙungiyar ta Chelsea da kuma irin yanayin wasa da suke takawa, zaka ga cewa babu wani abu da shi mai horaswa Graham Potter zai nuna a ƙasa ya ce ai ga abin da yake ƙoƙarin ginawa. Ba kamar lokacin da Mikel Arteta je Arsenal ba, kamar lokacin da Jurgen Klopp yake farko farkon zuwansa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, tun da shi ma a watan Janairu duka suka karɓi aiki a ƙungiyoyin da suke a daidai wannan lokaci. Babu wannan al'amari a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea. In ka kalli Manchester United ma, farkon zuwan Erik ten Hag ya fuskanci dan ƙalubale kaɗan, amma cikin ƙanƙanin lokaci ya shawo kan al'amarin saboda shi ma yana da abin da yake so gina a cikin ƙungiyar, kuma gashi muna gani. Amma a Chelsea babu wannan abu, wanda ni zan iya baka tabbacin cewa idan har ƙungiyar ta ci gaba da tafiya haka, za ta iya karkare kakar wasa ma a haka, yau a doke ta, gobe ta canjaras, ba ta iya zira ƙwallo, ba ta samun nasara ko guda a kowane mako. Magoya bayan Chelsea sai dai a ƙara haƙuri kawai, dan ƙungiyar bata taɓa kaiwa irin wannan matakin da take ba a daidai wannan lokaci na fuskantar irin waɗannan ƙalubale a kodayaushe a duk lokacin da take murza leda a wasan da take fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da kuma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Graham Potter, akwai jan aiki a gaban ka ko shakka babu. Duk da kuɗaɗe da mamallakan suka zuba a ƙungiyar, suka kashe makudan kuɗaɗe, suka cefano 'yan wasa masu nagarta, har da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina Enzo Fernandez da suka zuba kuɗi fan miliyan 106 suka ce fano shi, duk da haka babu wani inganci da zaka gani a cikin tawagar, babu wani ci gaba, babu wani abu da zaka duba ka ce eh ai Graham Potter yana yunkurin gina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ana bayyana cewa dai ko da Chelsea ta sallame mai horaswa Graham Potter a daidai wannan lokaci, tana ganin watakila kawai ta asaran kakar wasa ne, kuma ko ta sallame shi ko bata sallame shi ba ma duk abu ne. Asara kam ya riga da ya tabbata kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea bayan sallaman mai horaswa Thomas Tuchel. Za mu jira mu ga Chelsea da Graham Potter da wato mamallakinta Todd Boehly a daidai wannan lokaci a yanda abubuwa suke ci gaba da gudana. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko a birnin London din mu dangana filin wasa na Emirates, a yanda ƙungiyar ta Arsenal take yunkurin kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a wasa da za su fafata kwantan wasa na ganin cewar sun zo kan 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 a jerin wasa da ƙungiyar ta Arsenal ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a teburin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal dai ta fafata wasanni 24, Manchester City ta fafata 25. Karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Everton shine zai tabbatar da cewar ƙungiyar ta Arsenal ta fafata wasanta na wato 25 ita din ma. Labari mai daɗi kafin mu dubi wannan karawa. Tuni dai tabbata cewar ɗan wasa Gabriel Jesus ya dawo atisaye tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tunda an ga an wallafa hotunansa daga sassa daban-daban yayin da 'yan duban kwakwab, 'yan zagaye da kuma leke-leke suka je suka leko suka ga Gabriel Jesus yana atisaye a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Duk da ƙungiyar bata wallafa hotunansa tare da tawagar ba, amma duk da haka 'yan binciken sun leko kuma sun tabbatar. Jesus dai dawowarsa a iya cewar ya dawo a lokaci mai matuƙar amfani wa ƙungiyar ta Arsenal, duba da irin ƙalubale da take fuskanta na irin aiki da shi wannan dan wasa yake ƙungiyar bayan tafiyarsa, kuma bata samu wani wanda yake irin wannan aiki ba. Eddie Nketiah baya iya taka irin rawar da Jesus yake takawa. Sai a wasan da ya gabata ne muka ga Gabriel Martinelli tare da Leandro Trossard sun dan samu wannan fahimta tsakanin su, kuma suke ƙoƙarin taka irin rawar da shi dan wasa Jesus yake takawa Tun da ɗan wasa Jesus zai samu rauni, Gabriel Martinelli an gagara gane kansa, amma da alama ɗan wasa Leandro Trossard na iya fito da wannan iyakar iyawa nasa, tunda mun ga ɗan wasan har ya taɓa zare a karawan da Arsenal ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. To labari mai daɗi kenan dangane da ƙungiyar ta Arsenal. Karawa da Everton, wannan wasa zai tabbatar da cewa shin yaya matakin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin ta kai, tana shirye don ganin cewa ta koma cikin jerin tawagar manyan ƙungiyoyi da ke taka rawar gani ne a duniyar ƙwallo ko a'a. Saboda me? Idan ka dubi wannan wasa zaka ga cewar ƙungiyar ta Arsenal wasan farko da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, Everton ta doke Arsenal a filin wasa na Goodison Park. Yanzu filin wasa na Emirates, magoya bayan Arsenal, 'yan wasanta, komai dai nasu. Sai yadda abin ya kasance kai a wannan kara, wanda ina tsammanin mai horo zuwa Mikel Arteta ba zai wasa kungiyarsa ta sha kashi har sau biyu akan ƙungiya guda a karawar wasa ɗaya ba. Dole ne Arsenal ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a wannan karawa na ganin ta ƙara tazaran da ke tsakaninta da ƙungiyar ta Manchester City zuwa maki 5 a saman teburin gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Babban dama ne wannan da ƙungiyar ta Arsenal bai kamata ta yi wasa da shi ba, duk da irin damammaki da ta ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta gagara amfani da shi. Kuma gashi yanzu Jesus na shirin dawowa. Idan har dan wasan ya dawo, a iya cewar fata faru ta ƙare, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Za dai mu jira mu ga rawar da dan wasa Jorginho zai ci gaba da taka ƙungiyar ta Arsenal a tsakiyar fili, tun da gashi Thomas Partey ma ya dawo, mai horar zuwa Mikel Arteta ko a jikin sa. Jorginho yana taka masa abin da yake buƙata a tsakiyar fili kamar da ka sani, duba da cewa a shekarun baya bayan nan daga zarar dan wasa Thomas Partey ko da kashi 50 ne ya samu na lafiya, za su sanya shi a cikin fili ya ci gaba da taka da aka zai murmure. Amma shi ma ya samu mataimaki yanda wanda a halin yanzu Jorginho yana taka ƙungiyar ta Arsenal muhimmiyar rawa kuma yana tallafa musu na ganin sun ci gaba da samun nasarori a wasanni. Za mu jira mu ga karawar Arsenal da ƙungiyar ta Everton a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Gasar FA, Manchester United da West Ham United, Sheffield United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a filin wasa na Sheffield United din a daidai wannan lokaci. To yanzu kan mu dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa. Mu duba jerin jadawali na 'yan wasa da hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta fidda. Jerin 'yan wasa mutum 11 da suka fi taka rawar gani a duniyar ƙwallo a wato shekarar da ta gabata, shekara ta 2022. Mai tsaron raga Thibaut Courtois na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. 'Yan wasan baya sun hada da ɗan wasa wato Joao Cancelo na Manchester City da Bayern Munich, da kuma ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Virgil van Dijk, sai ɗan wasa Achraf Hakimi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Tsakiyar fili Luka Modric na Croatia da Real Madrid, Kevin De Bruyne na Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Belgium, Casemiro na ƙasar Brazil da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da Real Madrid, yayin da a gaba kuwa akwai jerin 'yan wasa da suka haɗa da Lionel Messi, fitaccen ɗan wasan da ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2022 na hukumar ƙwallon kafa ta duniyar FIFA, yayin da akwai ɗan wasa Karim Benzema mai riƙe da kyautar Ballon d'Or a daidai wannan lokaci. Ga Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da kuma Kylian Mbappe wanda ya lashe kyautar ɗan wasan da ya fi zira ƙwallaye, takalmin zinari na wato gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Wannan su ne jerin 'yan wasa mutum 11 da hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta fidda na cewar su ne jerin 'yan wasa da suka fi taka rawar gani a duniyar ƙwallo. To mu faro daga kan mai tsaron raga. Abin da zai baka mamaki shine mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina wato Emiliano Martinez shine lashe kyautar gwarzon mai tsaron raga na duniyar ƙwallon kafa na shekara ta 2022, amma ba shi ba ne mai tsaron ragar da yake cikin wannan tawaga. Shin ya aka yi haka? Ni shine abin da yake daure min kai. Mun ga Edouard Mendy da wato mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina ga Real Madrid ko Thibaut Courtois ne, a'a Gianluigi Donnarumma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Mun ga an samu wannan abu a shekarun baya baya da suka gabata kusan har sau biyu, yanzu gashi an take tafkan uku. Bayan da za a ce gwarzon mai tsaron raga baya cikin jerin 'yan wasa mutum 11 da suka fita karar gani a shekara, ni shine abin da ba zan taɓa fahimta ba. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina Lionel Scaloni shine lashe kyautar gwarzon mai horaswa na shekara ta 2022 a gaban Carlo Ancelotti na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma Pep Guardiola na Manchester City. Kar ka manta, mai horas da 'yan wasan Real Madrid Carlo Ancelotti ya lashe kyautar gwarzon mai horaswa na wato kakar da ta gabata. Ya lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da Real Madrid, ya lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. A shekara ta 2022 Real Madrid ta lashe gasar cin kofin Super Cup, ta lashe kuma gasar cin kofin Club World Cup da aka fafata a watan Janairun da ta gabata. Kaga kan ya nuna cewar mai horaswan ya lashe kusan kofuna huɗu fa kenan. Amma duk da haka ba shi ba ne gwarzon mai horaswa na shekara. Abin da ba zan taɓa fahimta ba shine bayan da za a ce wai wasanni bakwai kacal sun canja abin da aka shirya na shekara guda.
An shafe shekara guda ana duka wannan ayyuka, 'yan wasa suna taka rawar gani, amma saboda wasanni guda bakwai sai a sauya abu. A gaskiya wannan abu bai yi ba ko kaɗan, saboda bayan da za a haka ya faru danga 'yan wasa da suka shafe wata da watanni suna taka rawar gani kamar dan wasa Vinicius Junior na Real Madrid. Abin da ban fahimta ba shine an sanya jerin 'yan wasa mutum huɗu na gaba da ke taka leda a ɓangaren gurbin gaba, amma babu sunan dan wasa Vinicius Junior, wanda a kakar da ta gabata dan wasan yana da hannu da kuma kwallaye da ya zira a kakar da ta gabata har sau 54. Ya zira kwallaye fiye da 20, ya ba da tallafi an zira ƙwallo fiye da 20 a kakar da ta gabata, amma babu sunansa. Kuma ya lashe gasar cin kofin zakaru, ya lashe gasar cin kofin La Liga da kuma gasar cin kofin Club World Cup duka gabaki ɗaya cikin wannan tawaga. Ba zan taɓa fahimtar wannan bayani ba, abin da ya faru a wato wannan biki da aka yi. Babu sunan Vinicius Junior na Real Madrid, kuma bai samu lashe wani kyauta ba. Babu sunan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina Emiliano Martinez, idan fa har shine mai tsaron ragar da ya fi taka rawar gani. Mai horarwa Carlo Ancelotti shi ma duk da wannan takun saka da aka yi ta kai kawo da shi, ba shi ba ne mai horaswa da ya fi taka rawar gani a shekarar da ta gabata na shekara ta 2022. Akwai alamomin tambaya a sassa daban-daban dangane da wannan al'amari. Erling Braut Haaland, idan ka duba me yau ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City aka sanya shi a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Borussia Dortmund aka saka shi a cikin wannan jadawali, duk da cewa ya dangana Manchester City ya taka rawar gani, amma duk da haka nambobinsa yana da nambobi masu kyau, amma ba shi da kofunan da Vinicius Junior yake da shi a Real Madrid. Kaga ko akwai alaman tambaya a nan. Kylian Mbappe yana da nambobi, yana da kofuna. Lionel Messi ma haka, tunda ƙungiyar su guda ɗaya kuma su suka taka rawar gani a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Karim Benzema ma haka, ya lashe kyautar Ballon d'Or, wanda babu yadda za a dama a fidda irin wannan jadawali babu dan wasan da ke riƙe da kambun Ballon d'Or. Dole ne duka waɗannan 'yan wasa su kasance a cikin wannan tawaga, amma Erling Braut Haaland ina ga akwai alaman tambaya a kansa. 'Yan wasan tsakiyar Luka Modric ya taka rawa tare da Real Madrid a sassa daban-daban, ya kai kasarsa ta wato Croatia wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final a gasar cin kofin duniya. Kazalika Carlos Casemiro ya ba da tallafi a sassa daban-daban kama daga birnin Madrid da kuma Manchester United ɗin gabaki ɗaya. Kevin De Bruyne ma haka, ƙungiyarsa ta Manchester City ta lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Bangaren tsaron baya, Virgil van Dijk, ban san me ya kashi cikin wannan jadawali ban gama gaskiya. Ba zan taɓa fahimtar dalilin me Van Dijk a shekarar da ta gabata. Achraf Hakimi ya taka muhimmiyar rawa PSG, ya taka muhimmiyar rawa ƙasarsa ta Morocco. Dan wasa Joao Cancelo ma yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan baya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakar da ta gabata, wannan duk zan iya fahimta. Thibaut Courtois ma ka san irin rawar da ya taka Real Madrid ta lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwan za su kasance. Ta riga ta faru ta ƙare yanzu kam. Wato aka ci ƙarshen tuka-tuka tiko, to an riga da an kare wannan bayani. Kawai dai mun yi duba na tsanaki ne, mun ɗaure bayanin da hukumar ƙwallon kafa ta duniya ta fidda. Shi ma kuma ɗan wasa Lionel Messi, mutane da dama sun sanya alaman tambaya a kansa duk da irin rawar da ya taka shi din ma a shekara ta 2022. Ga ɗan wasa Kylian Mbappe wanda shi ma ya taka muhimmiyar rawa gasar cin kofin duniya, ga ɗan wasa Karim Benzema da ya taka muhimmiyar rawa Real Madrid. Duk dai babu abin da bai faru ba, abubuwa a sassa daban-daban sun faru wanda dama idan dai har aka ci wai kyauta ne, zaɓe za a yi, ba wai mahukunta ne za su zauna su tantance su rabe tsakanin zare da abawa su zaɓi ɗan wasan da ya fi taka rawar gani ba. Idan dai wai har zaɓe za a yi, to dama abin ya koma zaɓe, wanda aka fi sani shi za a zaɓa. Kuma dole ne 'yan wasa irin su Lionel Messi da Cristiano Ronaldo a koda yaushe idan har za su yi fafutukan neman lashe kyauta akan kowane ne suke lashewa, saboda kowa ya fi sanin su. Kuma zaɓe ne wanda masu horaswa na ƙungiyoyin ƙasashe da kuma kaftin ɗin ƙungiyoyin ƙasashen suka yi tare da wato 'yan jarida na ƙasashe daban-daban, suka zauna suka jefa wannan ƙuri'a na zaɓin ɗan wasa Lionel Messi a matsayin ɗan wasan da ya fice a shekara ta 2022. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa a duniyar ta ƙwallon ƙafa. Ɗauraya kenan dangane da wato wannan jadawali da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta fidda dangane da jerin 'yan wasa da suka fita karuwar gani a shekara ta 2022. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya.